Dr. Halima Mijinyawa, wadda kuma ta kasance jagorar tawagar likitoci da za su kula da lafiyar alhazan Kano a yayin gudanar da aikin hajjin bana, ta ce bayar da shawarar ta zama wajibi domin gudanar da aikin hajji sai mai cikakkiyar lafiya. Jagorar jami'an lafiyar ta ce daga cikin matakan bayar da kariyar lafiya da ya kamata maniyyatan su ɗauka sun haɗa da yin allurar kariya daga kamuwa da cutar shawara da ta cutar sarƙe numfashi wato COVID-19 da kuma ta sankarau, waɗanda nan ba da jimawa ba za a sanar da maniyyatan lokacin da za a fara yi musu. Likitar ta kuma ce ya kamata alhazan su tabbatar dukkanin abincin da su ci ya zama yana da tsafta, su kuma wanke hannayensu kafin su ci abinci da bayan sun kammala ci domin kare kansu daga kamuwa da cutar amai da gudawa.
Sannan kuma masu larura ko hawan jini ko ciwon sukari ko wata larura, da Allah wannan lokaci ne na wahala, lokacin ibada ne, amma ana shiga cikin wannan yanayi. Su tabbatar suna shan maganinsu. Kada a ce in an je ruwan Zamzam za a sha kawai. Dan Allah su je su sha, su dinga su tafi da maganinsu akalla na sati ɗaya, kuma su dinga shan maganinsu.
A nasa jawabin, shugaban kwamitin tsaron ayyukan aikin hajjin bana, wanda ya kasance mukaddashin kwantarola na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, Mustapha Muhammad Fage, ya ce babu wani ɗan Najeriya da zai fita daga cikinta ba tare da samun izini daga gare su ba. Ya bayyana wa maniyyatan cewa ya zama wajibi su tabbata sun kiyaye da dukkanin dokokin hukumar da aka sanar musu a lokutan gudanar da bita da nufin gujewa fadawa cikin matsala a yayin tafiyar tasu.
Idan kuka je, kika je ko ka je ka aikata abu mara kyau, ba fa sunanka za a ambata ba, Najeriya za a ci. Saboda haka matuƙa gaya, don haka ba ma ba da wannan fasfot ɗin sai ka biyo wasu rukunai na doka.
Shi ma da yake nasa jawabin, jami'in hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Dr. Ibrahim Baba, ya gargaɗi maniyyatan kan yin ta'ammali da dukkanin haramtattun ƙwayoyi, domin a cewarsa duk wanda ya shiga hannun hukumar ta aikata wannan laifi tabbas zai ɗanɗana kuɗarsa. Da farko da yake nasa jawabin, daraktan ayyukan hajji na hukumar kula jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Kabiru Muhammad Fanda, ya ji hankalin maniyyatan da suke da dukkanin shawarwarin da kwamitin tsaron suka ba su.
Roƙon da nake muku a nan shine, kamar yadda alhamdulillah mai girma gwamnanmu, bawan Allah dattijo, yake ta hoɓɓasa na ƙoƙarin ya taimaka mana, ya ba mu duk abin da ya kamata ya ba mu domin mu samu mu riƙa haɗa irin wannan gangami ɗin. To muna ƙara gode masa godiya ta musamman da fatan Allah ya cika masa burinsa.
Daga cikin waɗanda suka gabatar jawabi a yayin ziyarar sun haɗa da wakilin kotun hukunta alhazai da na hukumar kashe gobara ta jihar Kano da na hukumar 'yan sanda da dai sauransu.